Lokaci ya yi da kowace jiha za ta ɗauki nauyin samar da hasken wutar lantarki tare da rarrabawa domin magance matsalar wutar lantarki a Najeriya. Bayanin ministan hasken wutar lantarki na Najeriya, Adebayo Adelabu, kenan a jihar Legas yayin taron shugabannin makamashi na Najeriya. A lokacin taron, ministan ya ce gwamnatin Tinubu ta gane cewa tsarin da ake na gwamnatin tarayya ba zai haifar da ɗa mai ido ba wajen magance matsalar wutar lantarki a ƙasar. Adelabu ya ce dalilin haka aka kafa dokar hasken wutar lantarki ta 2023, wacce ke baiwa jihohi iko su kafa dokoki da kasuwanninsu tare da ba masu saka hannun jari damar shiga cikin harkar samar da lantarki. A cewarsa, ƙasa mai mutane sama da miliyan 200 da ƙananan hukumomi 774 ba za ta iya dogaro da cibiyar hasken wutar lantarki daga cibiya ɗaya kacal ba. Ya jaddada cewa sabon tsarin ya ba jihohi damar samarwa, rarrabawa da kafa kamfanoni domin ingantawa da samun sauƙi a ɓangaren makamashi. Adelabu ya ƙarƙare da cewa idan har Najeriya na son samun wuta mai ɗorewa, to sai an ba kamfanoni masu zaman kansu cikakken damar shiga harkar samar da makamashi a Najeriya. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.